ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, ni ma ɗorawa zan yi akan abin da na tarar ɗan uwa yana yi. Zan yi magana ne takaitacciya akan martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin na shiga wacce zan yi, malam a ƙarshe maganar izuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum fasabbitul lazina amanu. An ce lokacin da aka je Badar a ranar Talata ƙarfe 10 da minti 1, Annabi alaihi salam ya ce ashiru alayya. Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya tashi ya yi magana, sai ya ce madalla. Ya sake ce ashiru alayya, sai na Umar ya tashi ya magana, ya ce madalla. Sai sake ce ashiru alayya, sai Sa'ad dan Mu'az radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullahi, da mu kake? Sai ce da ku nake mutanen Madina, domin ku kuka yi min mubaya'a cewa za ku taimake ni ku bani kariya kamar yadda kuke kare 'ya'yanku da matanku muddar ana cikin Madina. To yanzu a waje ne, ba wannan mubaya'a. Sai Sa'ad dan Mu'azu ya miƙe ya ce ya Rasulullahi, amanna bika wa saddaqnaka fi kulli ma ji'ta bihi. Mun ba da gaskiya da kai, mun kuma gaskata ka cikin duk abin da ka zo da shi. Sai ce ga rawukanmu, ga dukiyarmu, khuz ma shi'ita wa da ma shi'ita, ka ɗebi abin da kake so ka bar wanda kake so, wanda ka ɗiba ka raba mu da ita mun fi farin ciki fiye da wadda ka bar mana. Sai ya ce ba za mu gaya maka abin da Banu Isra'ila sai gaya Annabi Musa ba, za mu ce izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna an yaminika an shimalika, da za ka shiga kogi za mu shiga. Sannan ya sake gaya masa ya ce mu suburin indal harbi sudukun indal liqa. Wannan kalmar kurma ce, babu wani hororo a cikinta, kamar ƙarfen kafar jirgi take. Suburin indal harbi sudukun indal liqa. Annabi sai tabbatar Balarabe ya bugi ƙirji ya tumbatsa, ba gudu ba ja da baya, duk abin da za a tunkara da aran gama da za a yi ba za su janye ba. To wannan abin da suka yi wa Annabi alaihi salamu, take nan Ubangiji ya wahayi ga mala'iku. An ce mala'iku ba su taɓa samun ma'iyar Allah ba sai ran nan. Shine muhallin da nake so mu fahimta. Allah ya ce anni ma'akum. A sanadin Annabi alaihi salam, ba shi ba ma sahabban da suka yi wannan bajintar, Allah ya ce to ku ku huta, ga mala'iku na su. Kuma mala'ikun a lokacin Allah ya musu alkawarin ma'iyya, wato kasancewa tare da Allah subhanahu wata'ala alfarma ce babba. To don haka zan ɗauki ‘yan nukuɗoɗi daban-daban haka wadda zan magana a kai. Na farko, abin da zan lura da shi ko mu lura da shi dangane da Annabi alaihi salamu shine suna. Suna. Wannan sunan Allah nasa alaihi salam yana da sunaye, amma sunayensa alami guda biyu ne, shine Muhammad da kuma Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninsu alamai ne, sauran kuma siffofi ne, amma duk sun zama alami nasa alaihi salatu wassalam. To suna na Annabi alaihi salatu wassalamu shine Muhammad da kuma Ahmad. Waɗannan sunaye ko suna Muhammad suna ne wanda in dai ba sunan Allah ba to babu sunan da ya kai wannan. Asalin kalmar a Larabci ana kiran abin ishtiƙaƙi, wato an tsago ta an mata zubi. Wannan kalma da aka tsago ta aka yi zubi, a ƙa'idar Larabci, wato fi'ili yana da harafai guda uku. In ka ce hamida, ha'un mimun dalun, hamida, sai ka ce hamadu, sai ka ce hamid, shine wanda ya yaban, wanda ya godiyar, sai Mahmud shine wanda aka godewa. Amma shi na Muhammad asalinsa hammada, hammada harafi huɗu ne, yuhammidu, mai yin yaban sunansa Muhammad, wanda ake wa sunansa Muhammad. Wannan kalma Muhammad kafin ta zama alami sallama, wato ismul maf'uli sunanta, sannan tana iya zama sunan mahalli, tana iya zama sunan lokaci, tana iya zama masdari. To malamai suka ce kalmar Muhammad shine shayabo wanda babu wani abu da ake yabansa ake gode masa kamar sa. In aka ce wannan kalmar tana nufin muhalli, to muhallin da Annabi alaihi ya fito shine muhalli ya fi kowane muhalli a alam gaba ɗaya. In ana nufin lokaci, to lokacin Annabi alaihi salamu shine ya fi kowane lokaci muhimmanci a alam gabaki ɗaya. Shi isa za mu ga Annabi alaihi salatu wassalamu akwai bambanci tsakanin wanda suka zo kafin ya zo da wanda kuma suka zo a bayansa. Amma ina ga zan tsallake wannan sai na wuce. To, saboda haka wannan suna Muhammad shine wanda ake yabansa a kowane irin alam wanda Allah ya halitta. Alam ta duniya kuwa, ita wannan duniyar tamu da za a cire ta daga cikin halittar Allah ba za a ga gurbi ba. Yadda ka san ƙwayar rairayi a cikin kogi, haka wannan duniyar tamu take a cikin kaunin da Allah ya yi. Sannan sunansa na biyu Ahmadu, shi kuma mubalaga ce fil hamidiyya. Ma'anar wannan Muhammad, in dai makaluki ne, babu wanda ake yabansa ake gode masa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ake kira mubalaga fil mahmudiyya, kaiwa mutuƙa a wajen yabo. Amma Ahmadu mubalaga ne fil hamidiyya, a cikin masu gode wa Allah, to Annabi alaihi shine na ƙarshe, daga kansa babu wanda wato ya gode wa Allah kamar sa sallallahu alaihi wasallam. To abu na biyu dangane da martaba ta Annabi alaihi salatu wassalamu ita ce martabar annabta. Ita kuma annabta aiki da dagewa da kaiwa mutuƙa ba ta ba mutum annabta, falala ce ta Allah. Sheikh Ibrahim Laqani yana cewa lam takun nubuwatan muktasaba walau raqa fil khairi ala aqaba bal zaka fadlullahi yutihi liman yasha'u jallallahu wahibul minan. Ita annabta ba tsururta ta ake ba, ba yi ake a same ta ba. Ko da mutum ya kai tsoruruwa na aikin alheri ba zai zama annabi ba, sai ce falala ce ta Allah yake ba da ita ga wanda iso. Jallallahu wahibul minan, Allah ya ɗaukaka wanda yake mai baye baye. To yawa Annabi alaihi salatu wassalam wannan baiwa ta annabta wadda ita ce ƙarshen abin da Allah yake wa ɗan adam. To na biyu a annabtar sai ya sa shi ya zama shine khatamun nabi'ina, cikamakin annabawa alaihi salatu wassalam wal mursalina alaihi wa alaihi salatu wassalam, shine cikamakon su gabaki ɗaya. To kasancewarsa khatamun nabi'ina shine wanda yake iya yanke hukunci kowane iri ne, in ya yanke ya yanku, ma qala kana qada'an ghayra mardudin, da abin da ya faɗa hukunci ne babu mai juyar da shi har abada. Saboda babu wani annabi da zai zo da wata shari'a ya soke shari'ar da ita da ya zo da ita. A wannan ya wato yakan dubi mutum sai yanke masa hukunci. Akwai ran da ya cinikin Wata dabba, sai da yamma za a ba da kuɗin, sai Balarabe ya dawo. Da aka zo sai ce shi ba a yi cinikin ba. Annabi zai biya shi kuɗi, sai ce ba a yi cinikin ba. Sai ce da Annabi alaihi salam, in kana da shaida to na yadda an yi. Sai Huzaima al-Ansari radiyallahu anhu sai ce ni ne shaidarsa an yi. Sai ce to a bani kuɗin. Sai aka bashi. Sai Balarabe ya tafi. Sai Annabi alaihi sai ce Huzaima, ya kace an yi bayan baka nan? Ya ce ya Rasulullahi, kai da ake wahayi na yadda shine zaka ce kun yi ciniki da Balarabe in ce ba a yi ba, shi sa na ba da shaida. Sai ce kai daga yau na baka matsayi, shaida ka ta mutum biyu ce. Shi sa ake kira zu shahadatain. Duk abin da zaka yi na wata hulɗa ka kira Huzaima, in ya ba da shaida shikenan, ba a buƙatar ƙara wani. To wannan shine khatamun nabi'ina. A lokacin da aka haramta sare itace wanda ya fito da kansa a harami, sai na Abbas radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullahi, ai muna amfani da tsaure, ne mana amfani. Sai ce to ban da shi, shi ya isa iya wannan, in ya yanke to tayan ku ba wanda zai zo ya tayar har abada. Ummu Atiyya radiyallahu anha ta yi bajinta a musulunci. Rannan sai ta ce ya Rasulullahi, ka zo da haramta kukan kyara, an yi mutuwa a dinga kuka, ni kuma a ƙabilar da sun min abin arziki a jahiliya, ba abin da zan yi in saka musu sai kuka an musu mutuwa. Sai ce na cire ki, in wannan ƙabilar suka mutu ki yi, Allah ba zai rubuta miki laifi ba. Wannan shine khatimun nabi'ina. Allah ya bashi wannan damar, duk abin da ya yanke ya yanku, ba wanda zai sake ta da shi. Sannan daga cikin matsayinsa annabtar shine annabiyul ummi, annabi ba'uwa wanda bai taɓa koyon rubutu da karatu ba. A kowa wannan siffar na ƙasa ce, amma a annabi alaihi mu ɗaukaka ce. Me isa? Saboda duk wanda wani ya koya wa rubutu da karatu, to wanda ya koya masa rubutu da karatun nan yana da minna akan, yana da falala a kansa. Inda an samu akwai wani mutum da ya koya annabi rubutu da karatu, da duk ɗaukakar da annabi alaihi salam yake da ita, da wannan ne ya sama da shi. To shi sa Allah bai yadda an yi haka ba. Sannan wanda ya koya maka rubutu da karatu yakan iya samun kuskure wajen fahimtar wani karatun. Zai iya koya almajirinsa wannan karatun bisa kuskure, shi kuma zai ɗorar da shi. Sannan ana iya samun mai karatu ya samu zamiya, son zuciya ya shige shi wajen gabatar da wani abu don ya cimma burinsa, ya faɗo wani ra'ayi nasa wanda ba gaskiya ba. To amma annabilu ummi duk babu wannan tare da iliminsa. Ba wanda yake da falala a kansa, ba wani wanda ya koya masa aka samu kuskure wajen fahimta, ba wanda yake da wani son zuciya ya cusa masa ya karɓa. Saboda haka daraja ce a gurinsa alaihi salatu wassalam. Sannan a cikin annabtar dai shine nabiyur rahmati, wato annabin rahama. Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, duk alam gabaki ɗaya, ba wai mutum ba. Annabi alaihi salamu rahama ce gare shi, magana ce mai faɗi wanda Jibrilu alaihi salamu, annabi alaihi salam ya tambaye shi wannan rahamar tawa ka samu? Sai ce na samu, domin da kafin aiko ka ina jin tsoro ya za mu kare da Allah, ba sai da za mu kare da shi ba, aljabbar. Ya ci ma da ka zo sai Ubangiji ya ce innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin muda'in samma amin. Yace Allah ya ambace ni amin, daga nan na samu aminci, rahamarka ta lulluɓe ni. Sannan annabi alaihi salatu wassalamu Allah ya ce da shi ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, ba aiko ka ba sai ga mutane gaba ɗaya. Wato ba wai iya wannan al'ummar ba, tun daga kan Adamu alaihi salamu har zuwa mutum na ƙarshe, annabi alaihi salamu shine annabin kowa, shine annabin annabawa alaihi salatu wassalam. Shi sa ya ce Adamu wa man dunahu tahta liwa'i, Adamu da duk wanda yake koma bayan sa yana ƙarƙashin tutata. Wannan daraja ce da alfarma da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma da yi masa wa'annan, to sai kuma ya shirya naɗa shi, shine coronation. Sai ya naɗa shi. Naɗin shine a cikin watan Rajab, bayan an yi abin da aka yi a Ɗa'ifa a watan Rajab, yana gida Alayhi salam, wanda kafin gari ya waye akwai abin da i masa, nan ba muhallin abin da zan magana ba ne. To a wannan da daddare sai Jibrilu ya zo ya ce ana gayyatar ka a babbar fada. Aka kawo buraka, Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya hau wannan buraka, ta tashi da shi, daman ba kuna za ta yi ba, ba ta tsaya ko ina ba sai a Baitul Maqdis. Tana tsayawa a nan Allah ya tattara ƙololuwar halitta Allah kaf, su ne annabawa, don mutum shine sama da kowa a halittar Allah. To a cikin mutanen kuma waɗanda Allah ya ware su ne al'anbiya wal mursaluna, su Allah ya zaɓa ya fifita su kan kowa. Saboda haka sai aka tara waɗannan ƙololuwa. A lokacin Annabi alaihi salamu ya so a ce Annabi Ibrahimu alaihi salamu shi zai yi sallah, sai Jibril izabura ya ce ba dai Allah ba, in dai kana nan to ba kowa, saboda kai za ka yi. Annabi alaihi salamu a nan aka naɗa shi naɗawa ta ƙasa cewa shine shugaban halittar Allah alal idlaq, sai ya musu sallah alaihi salatu wassalam wa alaihi salatu wassalam. Sannan da aka naɗa shi naɗi ya tabbata a doron ƙasa, to kuma sai aka tafi sama. Shine wannan mi'rajin da aka yi. Mutane sukan ɗauki kamar Jibrilu zagi yewa Annabi alaihi, yana gaban Annabi yana bin sa, Jibrilu bai isa ba, ba makhlukin da zai shiga gaban Annabi alaihi salam. Jibrilu tafiyar da suke da Annabi alaihi salam a Isra'i kamar ta mai sallah shi ɗaya ne da mamu guda ɗaya, wanda ake yi mamun yana dama amma liman ɗin ya gota shi da ƙirji. To haka Annabi sai ya gota Jibrilu a tafiyar har aka je aka dawo, Jibrilu bai shiga gaban Annabi alaihi salam ba, shi da wannan matsayin. To a nan kuma ya je sama ta ɗaya, ya tada Annabi Adamu alaihi salam, sun yi abin da suka yi da shi a nan. Adamu ya ce ɗana ne, sai a bayana aka yi shi, na ga tarin albarka, Ubangiji ina burin alherinsa. Jibrilu alaihi salam ya ce Allah, yau na ga ikonka, na ga alfarma a gurinka da kai masa, ina roƙonka karka in wahayi ya ƙare Allah karka yanke tsakanina da shi. Sai ka ce Annabi ya tsaya haka alaihi salam, ya ce Adamu yau haka ya zuciya dama yana dama, Jibrilu na hagu, sai ka ce biyo tana, ya zagayo. Sai da aka ce an cike maka gurbin da ba ku rayu da shi ba. Sai aka ce Jibril ya biyo ta baya, ya zagayo, ya zagayo, aka ce kai kuma an maka lamuni ba za a yanke tsakaninka da shi ba har abada. To bayan an yi wannan sai ya wuce, sai je tadda Annabi Isa da Annabi Yahaya alaihi salam. A nan suka gaisa suka yi komai. A lokacin suka aka ɗebo ruwa haka a tafinsa, sai ya zuba ta gefe ta tsakanin 'yan yatsu hannayensa masu albarka guda biyu. Sai ce to al'ummarsa ba za ta yi zumunci ba irin yadda ake buƙata. Sai ya wuce ya tada Annabi Yusuf alaihi salam, nan ya masa kirari, sai ya ce ai in kana nan ba wani annabi. Sai na ce da shi karimun Ibnu karimin Ibnu karimin Ibnu karimin. Ya ce ai kai ne, daga kai babu saura. Ya wuce ya je ya tadda Annabi Idris alaihi salam, ya wuce ya tadda Annabi Haruna alaihi salam, ya wuce ta shida ya tadda Annabi Musa alaihi salam. To inda ya tafi ta bakwai, inda zai haɗu da Annabi Ibrahimu alaihi salam, a lokacin an shirya masa masu tare mala'ika miliyan 9, miliyan 2 fuka-fukansa Allah ne kaɗai ya sani. Kowannensu, kowane fuka-fuki ɗaya yana ɗauke da turaren da ɗayan ba shi da irinsa. Aikinsu miliyan 2n nan fesa turaren kawai suke. Sauran miliyan 7 aikinsu ƙwaya ɗaya tak, mara balale, mara balale, mara balale, mara balale. Ya sai mai shi ke cewa kullun alaihi yusallimu, duk gaba ɗaya sallama suke masa. Kuma duk inda ya shiga almala'ul a'la, gurin ne ya ɗaukaka ya samu alfarma, ba Annabi ne alaihi ya samu alfarma a gurin ba, sallallahu alaihi wasallam. Daga ne haɗu da Annabi Ibrahimu alaihi salam, yana jingina da Baitul Ma'mur da allo kore. Suka yi magana da za su yi, ya ce to abin da za ka gani gaba, abin duk da ka gani a baya bai kai wannan ba.
To shikenan sai ya ce da Jibrilu mu je. Sai Jibrilu ya ce a'a, ai wucewar ta matsayi ce, matsayinka ba a bani ba, saboda haka ba zan iya wucewa ba. Nan an wuce siffar mal'akiya sai siffar malakutiya. To nan ya shiga alaihi salamu, a nan ya je ya sami guri da aka shimfiɗa masa labazu. Sunan abin kenan labazu. In kana so ka san labazu, to sai ka je ka samo kanya. In ka samo kanya ka fasa 'ya'yanta, ka samu baro a 'ya'yan, in ka fasa za ka ga wani ɗa wanda ƙwallo bai fito cikinsa ba, yana nan mai haske. Shi ne mafi yawan mai shan kanya, wannan shi ne daɗin kanyar. To irinsa Ubangiji ya zuba shekara 70,000 da wani abu kawai, annaba dan ya taka ya wuce. Sannan to daga nan aka je dai inda kuma an fi ƙarfin kowane irin makaluki, duk halittun da suke hatta rafu-rafu ran nan ya ɗaukaka, dan bai taɓa jin zancen Allah ba sai ran nan. Annabi alaihi salamu Allah ya rufe abin da suka yi dan ya ce auha ila abdihi ma auha, kowa ya yi sirri da shi sai ya faɗa. Ya gaya mana yadda suke da Annabi Musa alaihi salam, ya ce rabbi arni anzuru ilaika, sai ce lan tarani walakin unzuru ila jabali nuri Ibrahim malakuta samawati, amma nasa sai ya ce auha ila abdihi ma auha. Aka yi ya ga Ubangiji subhanahu wata'ala, dan shi aka keɓanta da gani da ganawa sallama. To a nan ne aka ba shi sallah guda biyar, amma 50 aka ba shi alaihi salam, yana zuwa yana dawowa sai da ya wajen turmi 19. Kowanne Ubangijin yake gani, ana ragewa ana rage har ta dawo biyar. Wankan janaba shi ma mutum ya yi wankan sai ya kuma sai ya kuma sai an yi ninki bakwai a lokacin aka zabge aka ce ɗaya. To sannan alaihi salatu wassalam ya isa ko. To a nan gurin wannan tafiyar abinda za mu lura da ita shine girman da Ubangiji yake da shi subhanahu wata'ala, shi ya gayyata. Sai mu ga girman gayyatar, sai mu ga jakadan da aka ba gayyata shine Jibrilu alaihi salam, sai kuma ga girman wanda aka gayyata shine afdalul khalqi alal idlaq sallallahu alaihi wasallama. Sai mu ga akan me ake gayyatar shine sallah. Saboda haka Allah ya yi mana alfarma da sallah wadda tsakaninmu da Allah sai dai mu ce Allah mun ji kunya dan ba mu san me aka yi mana ba. To sannan Annabi alaihi salatu wassalamu nan ma a saman naɗa shi aka yi, aka fifita shi akan dukkan halittar Allah. An masa naɗi a ƙasa kuma an masa naɗi a sama, ya samu naɗi biyu. To sai gobe ƙiyama kuma in ta tashi za a yi tsayuwar shekara 50,000, maƙogwaro yana yankewa, zuciya ko kuma hanta tana ƙauri, sai kowa ya yi burin in ma wuta za a kai shi a sallame shi a kai shi wuta. Sannan manyan masana Allah za su ce aiko muna da shugabanni su ne annaba alaihi salatu wassalam, a je a nemi taimakonsu. To in aka je za a je gurin Adamu alaihi salamu ce yau ni ma ta kaina nake. Sai a tafi gurin Annabi Nuhu alaihi salamu shi ma ya kafa hanzari. A tafi gurin Annabi Ibrahimu alaihi salamu shi ma ya uzuri. A tafi gurin Annabi Musa alaihi salamu shi ma ya uzuri. A tafi gurin Annabi Isa alaihi salam shi ba zai uzuri ba, sai dai ya ce ga mai ita. To za a tafi gurin Annabi alaihi salamu sai ya ce ana laha, ni nake da wannan. Daman taron alkiyama ga baki ɗaya saboda shi aka yi, za aka shirya shi kuma saboda shi za a yi. Ba dan Annabi alaihi salamu da duk ɗan wuta yana mutuwa za a wuce da shi wutarsa, da ɗan aljanna za a wuce da shi aljannarsa, amma ai ba su san waye Muhammadu ba. Sai an tara kowa na farko da ƙarshe, kowa sai an nuna gazawarsa, ba wanda ya isa a gurin Allah sai shi alaihi salatu. Shine dalilin alkiyama. To idan duk wanda a cikin wayannan banyan da an zo kawai aka ce shi zai yi ceto, sai a ce da an je gurin Adamu ai zai alayhi salam, da an je gurin Annabi Isa alayhi salam zai, duk alissafa sai da aka je suka ce ba za su iya ba. To sannan ne shi alayhi salatu wassalamu ya ce ni ne da ita, ya tafi al'arshi shine ya sujada. Sai Ubangiji ya ce da shi irfa'ar asaka, yau Ba ranar ganin girma na ba ce, ranar ganin naka girmanci. Daga kai nake so in ɗaga kowa ya san ka. Sal tu'uda, roƙi a baka, washi fa'atu shaffa, ka nemi ceton za a baka ceto. Sai ce Ubangiji a saurari al'umma, a yi musu hisabi, a sallamu kowa ya tafi gidansa. To sai Ubangiji zai wannan. To a nan shine aka yi masa naɗi na uku wanda duk halitta ba wanda zai musanta wannan. To in an gama kuma aka shiga aljanna, to aka shiga ita aljannar a kewaye take haka da'ira. Akwai jannatul khuldi, jannatul ma'awa, jannatul na'imi, darus salami haka, amma alfirdausul ala tana tsakiya, ba wai sun kare ta a gini ba, ita a sama take haka kamar rumfa. To a cikinta akwai muqamul wasilati. In Allah yana so ya cika ni'ima ga 'yan aljanna, to shine annabi zai hau kujera alfirdausul ala, yanda rana take shiga gidan kowa haka zai haska gidan kowa, sanin ni'ima aljanna za ta cika. Shine alwasila da yake da ita alayhi salam. Allah ya sa mana da rabo. Wannan su ne ɗan takaitaccen abin da zan faɗa dangane da martaba ta annabi alayhi salatu wassalam. Sai wata martabar a dunkule shine Allah ya masa alfarma, kafirai sun masa ƙure wanda ba a taɓa yi makaluki irinsa ba, aka ce kirawo wata ya zo ya tsage, yi kaza yi kaza. Nana Khadija radiyallahu anha hankalinta ita shi alayhi salamu ya zo ya sallah raka'a biyu, ce wata zo, watan ya taho, ya ce tsage, ya tsage, kashi ɗaya tafi kan ku ai ana ya tafi, ɗaya kuma tafi kabi ku bas ya tafi, sai ce haɗe ka koma. Aka yi wannan. To wanda Allah ya yi wa wannan, amma sai kuma ya ce da mu inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Duk da wannan daraja Allah salati yake masa, mala'iku salati suke masa, ya umarci masu imani a cikin alam gaba ɗaya, ba wai mutane ba, a dinga yi masa salati sallama. Allah saka masa da alheri. Sannan annabi alaihi salatu wassalamu Allah ya keɓance shi da alƙur'ani, shine littafin da Allah bai taɓa saukar da kamarsa ba. Duk littattafai hannun ɗan adam ya shiga ya saka son zuciya, amma alƙur'ani an tsare shi, an ba shi dogarai iri-iri. Malaman nahawu dogarai ne na kare alƙur'ani, malaman sarfu dogarai ne na kare alƙur'ani, malaman balaga dogarai ne na kare alƙur'ani, balagar wato ma'ani da bayani da badi duk dogarai ne na kare alƙur'ani, malaman adab dogarai ne na kare alƙur'ani, malaman naqadul adab dogarai ne na kare alƙur'ani, malaman tafsiri dogarai ne na kare alƙur'ani, malaman usulul fiqhi dogarai ne na kare alƙur'ani, malaman fiqhu dogarai ne na kare alƙur'ani, malaman hadisi riwayatan wa dirayatan dogarai ne na kare alƙur'ani. Gashi nan abubuwa dai da shi daban-daban daban wanda ba ɗan adam ɗin zai iya tunkararsa. Dangane da ilimi, ya zo da ilimi wanda duk duniya sai dai a ɗosana a bashi inda yake. Sannan ya zo da tarihin ɗan adam ingantacce wanda babu wani sofa ne a cikinsa. Sannan kuma alƙur'ani yana ɗauke da zubi wanda ba zai kwaikwayi ba, kuma babu wani littafi da yake da magauta kuma suke da ƙwanji, suke da makami, suke shiga ta isa ta yin yaƙin kuma suka kasa har hazar yau sai wannan littafin. So da ka Allah yawa annabi alaihi salatu wassalamu baiwa da alƙur'ani. Sannan annabi alaihi salamu ƙur'ani shine mu'jizarsa wadda har yau akwai, amma akwai mu'jizozi daban-daban da annabi alaihi salam yake da su. Daga cikin abin da zan nusar da mu, annabi alaihi salamu kuraye taya shi kira suke, aljanu taya shi kira suke. Akwai balaraban da yake kiwo a dawa, kura ta zo za ta kama masa awaki, ya kai mata duka, ta gudu, ta sake da ya ce kai wannan kura da abin mamaki take, ba ta jin tsoron in kashe ta. Sai ta wayoyo ta ce kai ne abin mamaki, ga manzo Allah sallama yana nan a bayan dutse, ana nan ana ta musulunta ta aljanna, ka zo kana fama kai canka da dabbobi. Sai ya ce mata to ai ba wanda zai tsare mun. Sai ta ce zan tsare maka, je ka.
Balaraba nan ya tafi je tadda Annabi alaihi salamu ya kuma musulunta. Ya dayatar da babu abin da ya ciwon kai a dabbobinsa. Kura ta cika alkawari domin taimakawa Annabi alaihi salamu take wajen kiransa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan ya duba turkekiyar akuya ya yanka, ya ce ja ki tafi da shi na halak. Wani balaraban yana kiwo, shi ma ta ce kura ta ce kai canka, kana zaune kana ta faman karaya da tumaki da awaki, ga manzo Allah sallama ce ana yaƙi da shi, an buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, hurul ini suna kallo. Ya tafi ya je tara ana aran gama, shi ma ya musulunta. Sannan Sayyidina Abbas radiyallahu anhu yana da wani abu garmaho ana kiransa dimar, yana wara, yana wana shi, yana jin magana, yana waƙa. Sai ya dinga mamaki, ya ce wannan abu kamar mere yana waƙa ana ji. Sai tsuntsu idira, sai ce ata ajabu min kalami dimar, za ka yi mamakin zancen dimar, wala ta ajabu min nafsika, ba ka mamakin kanka. Rasulullahi da ila aljannati wa anta ta'aba ila nari. Maza Allah yana kiran mutane alaihi salam zuwa aljanna, kai ka ki sai ka tafi wuta. To shine Abbas ya shirya inasa inasa ya tafi je yi musulunta. Wannan mu'jiza ce da Annabi alaihi salatu wassalam yake da ita. Sannan shi in ya tashi mamaci, ba wai ƙyale shi, sai ya bashi shawara, kana son ka ci gaba da rayuwa ta yau da gobe ko ba ka so? Shi ba tashi zai in an jima a koma ba, sai ya shawarce ka. In aka ce ana so, ce ci gaba. In ya ce a, sai ce to koma ka mutu. Wannan bakarin mu'jiza ce da Annabi alaihi salatu wassalam yake da ita. To sai a taƙaice a ƙarshe, san Annabi alaihi salamu addini ne. Wanda duk bai so Annabi alaihi salam fiye da uwarsa da ubansa da 'ya'yansa da matansa da dukiyarsa da ƙasarsa ta haihuwa da sana'arsa da shi kansa, to imaninsa bai cika ba. Sai mutum ya so Annabi alaihi salam fiye da kansa ba. Sai na Umar radiyallahu anhu yana cewa Rasulullahi, la anta ahabbu ilayya min kulli shay illa nafsi allati baina jambayya. Na fi son ka fiye da komai banda raina. Sai Annabi alaihi salam ya ce ba wanda imaninsa zai cika sai ya so ni fiye da ransa. Sai ce ya Rasulullahi, la anta al'ana ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambayya. Na fi son ka yanzu fiye da raina. Sai ce al'ana ya Umaru, to yanzu imanin ka ya cika. Saboda ka san Annabi alaihi salamu addini ne. Amma fa kuma a nan fa gizo yake takin saƙa. Kowa yana cikin inuwa ana hira sai ya dinga jin kamar sai na Abubakar radiyallahu anhu yake, amma idan tankaɗe da reraya izo, son zuciya ta taho, to fa sai ka gane mutane sai su fallasu. Shi yasa magabatanmu iyaye har suka ƙare, mun gana mu iyayen kullum ne duk sallah biyar sai sun roƙi Allah ka sa ƙaunanmu da Annabi alaihi salamu ba ta da'awa ba ce har mutuwa. Abu ne mai nauyin gaske. Yanzu nan wani abu ya taso na son zuciya sai mutum ya zame ifadi. Annabi alaihi salamu in mutum yana son sa, abu na farko da zai fara yi sai ya ƙi duniya. Sai ya ƙi duniya. Shi sa sabon Annabi alaihi salamu suka so shi sosai. Wanda duk akwai son duniya tare da shi babu yadda za a yi so Annabi alaihi salamu wanda Allah yake so. Domin Annabi alaihi salam ya gaya mana al'arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha iktalafa. In kuka yi daidai a manufa to soyayya za ta shiga. Kuna saɓani a manufa sai dai da'awa. Saboda haka san duniya. Amma wani zai da yawa an aka zo nan sai ga tankaɗe da rera, domin akwai wanda ya zo ce ya Rasulullahi, wallahi inni la uhibbuka, na rantse da Allah ina son ka. Sai Annabi alaihi salam ya ce unzur ma taqulu, jinjina nauyin magana da kake faɗa. Sai sake cewa wallahi ya Rasulullahi inni la uhibbuka, na rantse da Allah lalle ina son ka. Sai Annabi alaihi salam ya sake cewa unzur ma taqulu, duba jinjina nauyin abin da kake faɗa. Sai da ya faɗa sau uku, sai Annabi alaihi salam ya kalle shi ya ce in kunta tuhibbuni, in dai ka kasance kana so na, fa idda lil faqri tijfafan, to ka tanadarwa talauci burdu, wato rigar da zai zo ya zauna a tare da kai. Domin talauci yana samun mai sona sama da yadda ruwa ke gangarwa daga tudu zuwa ƙasa. To duk wanda ka gaya wa haka sai ya girgiza, sai ya soma togace-togace, sai ya fara tawile-tawile. To abu ɗaya ne kawai, shi san duniya baya ɗaya ne.
Shine mutum ya kowace hanya ya mallaki dukiya, amma idan ya zama abin duk da zai shigo masa sai ya tabbatar daidai ne da yadda Allah ya tsara, ko zai mallaki tiriliyon cika teku bakwai, to wannan bai zai zama mai son duniya ba. A gidan duniya a iyanan yake kaɗai mutum ya nemi duniya ta hanyar da Allah bai yadda ba. Amma duk abin da zai shigo maka in ka tabbatar sai ta hanyar da Allah yake so, to baka zama mai son duniya ba. Ana talaka kuma wanda ba shi da komai fintin fakiyu, yana kwana da daɗe da mai, in a zuciyarsa yana fatan duk abin da ya zo masa na dukiya ko ta wace hanya zai samu, wannan matalauci ne ko mai son duniya, gobe kiyama sai ya ga mamaki. Saboda haka sai mun lura da wannan so na Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Wanda dai ya bi Annabi alaihi ya bi Allah. Man yuti rasula faqad ada Allah. Ido rufe Ubangiji ya amince masa ya ce ka bi shi kawai. Sannan koyi da Annabi alaihi salatu wassalam shi ma wajibi ne. Mu musulmi mai koyi da Annabi alaihi salam irin halayensa na haƙuri da san jama'a da alheri da yin afuwa da kau da kai da neman alheri. Annabi alaihi salam in mutum yana da siffa guda 100 mara kyau, yana da guda ɗaya mai kyau, Annabi alaihi mai kyan kawai yake dubawa, ba ruwansa da sauran. Saboda haka mu koyi irin wannan. Sannan Annabi alaihi yana yin uzuri. Duk abin da ya gani a gurin wani baya yanke hukunci sai ya tambaye shi dalili. In ya faɗi dalilin ko yana karɓar hanzari. To mu zo masu karɓar hanzari mu ma koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. So mu zo masu kyakkyawan zato. Sannan akwai girmamawa, shi ma wajibi ne mu girmama Annabi alaihi salatu wassalam. Girmama Annabi alaihi salamu da ya masa ladabi a wajen faɗar sunansa alaihi da wajen mu'amala in za a yi. Kada mutum ya dinga faɗar kalmomi akan Annabi alaihi salam irin wanda zai faɗa akan sauran jama'a. Shi sa mai ishirina yake cewa zinil qaula in hawalta madaha Muhammadin fa fi kulli qaulin mustahilun wa jaizun. Ka auna magana in ka so za ka yi wa Annabi alaihi salam yabo, domin a magana akwai ta halak, akwai ce take ta haramun. Akwai wanda mutum ya faɗe ta sai a sare wuyansa. Saboda haka sai an kiyaye. Akwai lokacin da wani sahabi ya zo, sai Annabi alaihi salam ya ce da shi, ni ko kai waye girma wani? Sai ya ce, ya Rasulullah, anta akbaru minni wa ana aqdamu minka sinnan. Kai ka girme ni sai dai kuma an riga haihuwa ta. To shine ladabi. Sai na Abbas dan uwan mahaifin Annabi ne alaihi salam, da aka tambaye shi da kai da Annabi alaihi salam waye girma wani, sai ce ya girme ni sai dai an riga haihuwa ta. Wannan haka ake wa Annabi alaihi salam, za a faɗi magana a kansa da ladabi ake, ba a faɗar magana gadan gatsan yanda mutum yake so. Yanzu nan mutum zai karo da Ubangiji a ya tafi. Allah ba ruwansa da makaho ko mai ido akan Annabi alaihi salam, kowa ya taɓa shi take nan Allah zai mai da martani. Kamar yadda shi kuma Annabi sai mu komai kai masa zai haƙura, ma kana taɓa Allah zai mai da martani. Haka Allah da Annabi suke a tsakaninsu. Saboda haka sai mun lura da wannan. Sannan a cikin soyayyarsa da kuma girmama shi alaihi salatu wassalamu, yadda sahabbai suke sun zo gabansa alaihi salamu, wato sai tsuntsu ya sauka akan mutum bai ɗauka akan mutum yake ba, sai ɗauka kututtire ne saboda ganin girma nasa alaihi salatu wassalam. Shi ma na ɗan bamu misali ne a malamanmu, in kai karatu a gida za ka ga suna koya maka. Sai da na Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu gajere ne. To Bahaushe idan an samu mutum gajere baligi amma tsawonsa bai fi na yaro mai tatata ba, mai Bahaushe yake kiransa? Wada. To Abdullahi dan Mas'ud haka yake. To amma a malaman soro ba a fassara shi da wada. Saboda mai? Saboda sahabantakarsa da Annabi alaihi salam, kada wannan siffar ta taɓa mutuncin Annabi alaihi salam, Allah ya share mutum. Sai dai a ce tsawonsa kamar babban mutum daga zaune, shine girmamawa. To Annabi alaihi salam girmama shi ake, sai mai hattara wajen hudda, domin Annabi alaihi salam mijina ne. Duk mutumin da ya jefa wata kalma ta taɓa shi, to jini in ya tsinke ba zai tsaya ba. Saboda haka sai a yi hattara. Mun ga yadda Alkali Iyad a cikin Ashifa tun daga farkonta har ƙarshe kuka yake, domin maganar da zai akan Annabi alaihi salamu yana kuskure, Ubangiji ba zai raga masa ba.
Saboda haka ake jin tsoro ai hattara. To sai abin da yake wajibin mu al'umma a kansa alaihi salamu, na farko mu imani da shi, imanin da ba ma ɗarɗar a cikin zuciyarmu dangane da abin da ya zo da shi alaihi salam, ba ma ɗarɗar. Sannan ko mu so shi so na haƙiƙa. Akwai wata sahabiya da ta taɓa samun bawanta, Annabi alaihi zai wuce, sai ya ga Annabi sai ya kamo akuya, sai ya tatsi nono, sai ya ba Annabi alaihi. Aka je aka ce, wance bawan nan naki ya tatsi nono ya ba akuyarki, ya ba Annabi alaihi. Sai ta ce, na ba shi addinin ko mu raya shi, wakilci Annabi alaihi salatu wassalam. Abin da nake so a nan na ja hankalinmu, addini baya rayuwa sai da ilimi. Mu tashi mu koyi karatu. Sannan na jan hankalin malamai a koyar da al'umma ilimi na haƙiƙa, ilimi ingantacce wanda babu dafi a cikinsa. Idan masu ilimi ingantacce ba su tashi sun yaɗa shi cikin al'umma ba, to masu ɗan jabu za su yaɗa shi. In suka yaɗa shi kuma fitina ce za ta tashi cikin al'umma. A nan duniya ba za a zauna lafiya ba, a tafi lahira kuma duk ai asara. Saboda haka masu ilimi a tashi a koyar, a wakilci Annabi alaihi salam. Domin Annabi alaihi salatu wassalamu Allah ya wasafa mana shi cewa azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Duk abin da zai wahal da mu, Annabi alaihi salam ya fi damun sa fiye da mu. Duk abin da zai mana amfani, yanda Annabi alaihi ke san mu da alherin ya fi yanda taguwa in ta rasa ɗanta take neman sa. Saboda haka tunda Annabi alaihi haka yake, malaman musulunci suka fahimci haka, suka dinga rubuce-rubuce, suka dinga fitar da ilimi, suna tumbuɗi, aka yi littattafai manya-manya har zuwa yau. To haɗarin da muke fuskanta yau, wadda nake jan hankalin matasa a kai shine, ana amfani da jahilcin matasa, ana amfani da rashin basira da rashin hangen nesa na matasa, ana bi duk malaman da suka yi wa musulunci katanga, domin mutum majiɓari sunansa. Ina fata an san majiɓari, Hausa ce. Majiɓari shine faɗa wuta, mutum faɗa wuta ne, ana kunnawa zai taho. Annabi alaihi shi ne wanda yake kaɗe mutum ɗin kada ya faɗa cikin wutan nan. To malaman musulunci suka ga Annabi alaihi ya tafi lahiqa bir rafiqil a'la alaihi salatu wasallam, suka gaje shi. Aka bi ilimin nan filla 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 filla, aka yi bayaninsa, aka tantance shi, aka rubuta, aka kuma aiwatar, aka koya mutane. To yau abin da ake, sai a duba makasaitaccen malami sai a soke shi, sai a duba sahabin Annabi sai a soke shi, sai a duba malami kasaitacce sai a soke. Duk wanda ka soke, wata katanga ce ta musulunci aka rusa ta. Daga ran da wa'annan aka kau da su kaf, to fa maɓannata za a kawo a dasa, wanda duk wanda ibi su gobe kiyama ba zai tsira ba, kuma a nan duniya ba za a zauna lafiya ba. Saboda haka na jin hankalin matasa a daina amfani da rashin basira da rashin zurfin tunani na matasa, a dinga yi musu rububi, suna yadda da irin abubuwan da ake zuwa da shi, ana lalata musulunci. Duk ginin da mutanen kirki suka yi ana rushe shi, ko mutane suna yadda akan wannan abin. To a kiyaye wannan, sannan a yi karatu sosai. Kuma na jan hankalinmu, idan malami ya faɗi magana, to kar a dinga ƙalubalantarsa, sai a nemi masana. Da mu a nan ƙasar iyaye suna da ƙa'ida, kowane malami, kowane gida suna da malaminsu da suka amince. In suka haifi 'ya'ya za su gaya musu, ko daga ina aka gaya maka karatu, to ba mu ce ka yi aiki da shi ba, sai ka je ka samu gidan su malam wane, ka zube musu wannan karatu, in suka ce maka daidai ne ka ɗauka. Shi sa lokacin ba a farautar mutane, amma yanzu fashin su ake, sai mutum ya faɗansa shi na haifa wa duniya, sai zo yana neman ya kashe ubansa, an zuga shi an ce ubansa ba akan daidai yake ba, saboda babu garkuwa. Sannan malami ya faɗi magana, sai mutum baƙin gashi baƙin kai kawai sai zo ya ƙalubalance shi, ce ba haka ba ne. Shekaran jiya na ji wata kalma da aka sa wani malami ya yi dangane da sakin aure. Yana cewa duk mutumin da ya zo wajen sakin aure, ko a wasan kwaikwayo, in yana da mace a gida aka ɗaura masa aure da wata ta wasan kwaikwayo, wannan fa ta zama matarsa.
In ya ce ya sake ta, ta saku, ta gidan ta saku. Sai mutane suke ta maganganu cewa wai yanzu inda zan ce ni ne sarki na zama sarkin, jahilci kenan. Kalmar ta Annabi ce alaihi salam malamin ya faɗa. Ilimi shine ka san togaciya, amma jahili kaifi ɗaya ne kurin. Idan aka ce kaza sai ɗauka ba togaciya. Innamal a'malu binniyati a komai, amma Annabi alaihi ya togace abu uku: salasun jidduhunna jiddun wa hazaluhunna jiddun. Abu uku in kai da gaske gaske ne, in kai da wasa ma gaske ne. Saboda haka da mutane suna da hankali da tsari, da ya faɗi wannan ba za su dinga ƙalubalanta suna kawo abubuwa ba, sai su yi ƙoƙari su yi bincike ko a mazauninsa na malami wanda duniya ta yadda malami ne, ba zai faɗi son zuciya a cikin mutane ba. Saboda haka abin da malamin nan ya faɗa gaskiya ya faɗa, gaskiya ya faɗa, daidai ne. Haka Annabi alaihi faɗa, ba magana kowa ba ce, ta Annabi ce alaihi salam. To ga ce wayannan abun guda uku yi, sai na Umar radiyallahu ya ƙara ɗaya, shine yan tabawa. Waɗannan wato ya nuna mana mutane ba sa karatu ko ba san darajar malanta ba. Saboda haka mu mai da hankali mu karatu mu kuma san darajar malamai. Saboda haka a ƙarshe abin da zan faɗa wa, saƙon da zan gaya wa mata su kuma zan tunatar da su ne abin da Asma'u binti Yazid al-Ansariya radiyallahu anha ta yi a Madina. Matan Madina gaba ɗaya suka naɗo ta wakilci. Annaba na zaune a masallacinsa mai albarka alaihi salam. Ta ce, ya Rasulullahi, Allah shine ubangijin maza, shine na mata. Annabi alaihi salam ta ajal, haka ne. Ya ce Allah shi ya aiko ka ga maza, aiko ka ga mata. Annabi alaihi salam ya ce mata haka ne. Sai ta ce, to mata sun ce in tambaye ka ya Rasulullah, su maza an ɗora musu sallar jam'i, su je a zahar, la'asar, magarba, isha, asuba, duk a cikin jam'i. Wannan sallar jami'in da ake a zahar, la'asar, magarba, isha, asuba, kowace mutum ya je tana da daraja 27. Wanda ya shi kaɗai daraja ɗaya take da ita. Saboda haka mata a gida suke, in ta sallah biyar tana da daraja biyar, mijinta kuma in yi ƙwaya ɗaya, ‘yan kansa guda bakwai sun haura nata na wunin gaba ɗaya. To yana da haka har sau biyar. Ta ce mata sun sa Rasulullah in tambaye ka wannan. Sannan maza an ɗora musu sallar juma'a. Juma'a ko in za ka fita daga gidanka zuwa masallaci, duk taku ɗaya ibada shekara 20 za a rubuta maka. In za ka dawo ma haka. Bayan ka da gida kuma akwai wani kyauta da za a maka ta shekara 200. Sannan kuma a kankare maka zunubi daga juma'a zuwa juma'a da ƙarin Asabar, Lahadi, Litinin. Suka ta ce, to ya Rasulullahi, an ɗora wa maza wannan, amma mu wata ba ɗora mana ba. Sannan sallar janaza maza aka ɗorawa, in suka je suka yi a basu lada ƙiraɗin su kamar Uhudu. Idan suka raka janazar makabarta a basu lada kamar ƙiraɗin kan Uhudu. To mata ba ɗora musu ba. Ta ce uwa uba kuma jihadi, mata maza ne suke zuwa, mu sai mun so. Sai ce to mata sun ce tambaye ka Rasulullahi, su da me za su iya tankarar maza ko su iya kafaɗa da kafaɗa da maza gobe alkiyama? Sai Annabi alaihi salam ya ce tun da mata suke ba su taɓa tambaya ko magana mai hankali da ta kai wannan ba. Saboda haka sai ce to ke wakiliyar mata, ki je ki ce musu na ce husnu taba'ul zauji wabtiga amardatihi ya adilu zalika kullah. Kyautata wa miji da neman yaddarsa ya haɗiye wa'annan gaba ɗaya. To yau ina gaya wa mata da maza, abinda Annabi alaihi zo da shi na aure yau ba an ɗauke shi ba a bakin komai ba. Satifiket ɗin mace ya fi aurenta a yau, ya fi aurenta. Kowace ta fita ta leburanci ta bar 'ya'yanta da mijinta ya fi wannan. To amma za su tashi gobe alƙiyama mutsiyata, ba su da komai. Tun da Annabi su faɗa mana wanda ya ce husn da tabaqul zawji ya ga amar zati adilu zalika kullu. Saboda haka na fita mata na isar muku da saƙon Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan guguwa da ta taso da al'ummar ta ruɗe, ba su ma san wace gudunmawa ya kamata mata su bayar ba. Akwai muhalli a asibiti wanda yake akwai al'aura, akwai zilla tare da mu, ba a ɗora su akan yin wannan. Kowace ne za ta samu kuɗi ta je aikin da za ta dinga famar Za ta je ta dinga faman bashin daddawa, bashin kaza, bashin kaza, da haka take karewa. An raina wannan. To a ƙarshe abin da nake gaya mana, Allah ya ce da mu: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa la tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ya kuma tsoron masu imani, ku ji tsoron Allah. Duk wani mai rai ya duba ya ga me ya gabatar saboda lokacin da aka fasa kukansa. In an fasa kukan mutum, me kai wanda zai maka amfani, ba wanda yanzu yake amfani a don duniya ba. Saboda haka ina jan hankalinmu akan mai la'akari da wannan aya ta Alƙur'ani, mu tabbatar ƙaunar mu ta Annabi alaihi salamu ta gaskiya ce, kuma Allah sa ba ta da'awa ba ce. Ina roƙon Allah tarfa mana albarka Annabi alaihi salatu wassalam, Allah tarfa mana hasken Annabi alaihi salatu wassalam, Allah maimaita mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum.